Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa bayan Aisha Humaira ta tura a kashe Bana dangane da maganganun da ya fito ya a kanta tare da mijinta mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Kamar yadda Bana ɗin da kansa ya fito ya bayyana cewa bai taɓa tunanin Aisha Humaira za ta tura a kashe shi ba, ya zata ɗaukan matakin da za ta yi a kotu ne, amma sai ga shi ta tura 'yan daba su kashe shi. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna zagin Aisha Humaira dangane da abin da ta aikata, sai dai kuma wani babban al'amari wanda ba ku sani ba dangane da wannan rigimar, wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin za mu saka maka wani bidiyo ka saurara domin ka ji al'amarin da yake faruwa mai matuƙar muhimmanci dangane da wannan rigima a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, muna so ka danna mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu mahimmanci daga masana'antar Kannywood dangane da rigimar da take tsakanin Aisha Humaira da kuma Bana, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna goyon bayan Bana akan wannan rigima, wasu kuma da yawa suna goyon bayan Aisha Humaira dangane da wannan rigima da take faruwa a halin yanzu, domin mutane da yawa sun bayyana cewa Bana fitowa ya yi wa Aisha Humaira sharri, ya mata ƙazafi a kan rayuwarta da ta aure, haka zalika kuma ya yi wa shugaban ƙasa ƙazafi a kan abin da bai faru ba. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa tabbas abin da Bana ya faɗa gaskiya ne, duk abubuwan da ya bayyana hakan ya faru, ba ƙazafi ya mata ba. Sai dai a halin yanzu abin da ya faru Aisha Humaira ta jawo wa kanta, domin a yanzu haka mutane da yawa sai ca suke a kanta dangane da lamarin da aka bayyana cewa ta tura a kashe Bana ɗin. Ga wannan cikakken bidiyo, ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa dangane da wannan lamari. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Allah fa cewa fa wala tarkanu ma'allazina zalamu fatamassakumun naru wa ma lakum min dunillahi min awliya summa la tunsarun. Baki san wannan ba ne? Aisha Humaira, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ban ji daɗin abin da kika yi ba. Ban ji daɗin abin da kika yi ba sam. Ina ta kallon abun ya daɗe. Ina ta kallon sadda kika yi posting ɗin cewar ya ba da haƙuri. Ina ta ganin komi, saboda ke ne ba zan iya magana ba. Because ina ganin mutuncinki, ina ganin kimanki. Kin manta da inna Allah ma sabirin ne? Eh, in ba dan ke bace da tun na yi magana. Domin abin da bana yake magana fa, ke musulma ce fa, shi musulmi ne. Addinin ki ka sabawa, bana ya fito yi magana akai. Ki fito ki ce ba saban Allah ba ne. Fito ki yi magana ki ce ba saban Allah ba ne. Ina ganin kimarki, ban taba tunanin irin like banan ya ba da haƙuri ko ma yaya ne, tunda ya baki haƙuri ki ɗauka, tunda aikin san kuskure kika yi. Ina ganin mutuncinki, ina ganin kimanki, ina miki kyakkyawan zato. Wallahi ba dan komai ba na fiye na daina yawan magana akan Rara ba, na rantse da Allah saboda ke ne. Saboda ke ne na daina yawan yin magana akan Rara, saboda kin aure shi. Ina ganin mutuncinki, ina ganin kimarki, saboda ni da ke ba mu taba ganin juna ba, amma na taba nema wata taimako, na ce ki neme ta, ki taimake ta, ba sai kin neme ni ba, kuma kika neme ta, kuma kika taimaka mata, kuma ta gaya min. Za ta suwa nake respecting naki. Tun da kika aure Rarara na daina bashi wuta. Duk wasu abubuwa da ke yi ba daidai ba na daina. Amma ya za a yi mutum ya fito baki haƙuri, wai ki ce wai sai an kama sunanki, sai an dur abba habba. Kin shiga jin kai kenan ai. Kin shiga kina jin kai kenan. Kina jin kai kenan. A'a. You make mistake. Kin manta ne? Shin wai kin manta ne kuɗaɗen da Rarara yake da su da daular da yake ciki? Kin manta da zagin jama'a ya tara ta? Kin manta da zagin manyan mu ya tara waɗannan kuɗaɗen ne? Kin manta wani irin daula kike ciki? Ai shi bai da bakin da zai yi magana. Kin gane ko? Ba shi da wani baki da zai fito ya yi magana ya ce an ci mutuncin shi, ko zai kare iyalan shi, ko zai wani abu. Bai da wannan abu. Dukiyar da Rarara ya tara ba dai kawai dai ga taran ba ne ba.
Allah fa cewa fa wala tarkanu ma'allazina zalamu fatamassakumun naru wa ma lakum min dunillahi min awliya summa la tunsarun. Baki san wannan ba ne? Ubangiji zai kona dukkanin waɗanda suke bin 'yan siyasa, waɗanda sun san cewar azzalumai ne, kirikiri ta bayyana su waɗannan 'yan siyasan azzalumai ne, amma kai sai ka fito ka mara musu baya, ka ce adalai ne, ka faɗi komai akan su dan saboda me? Su baka kuɗi. Wannan ayar akan irin waɗannan mutanen suke. Da mu ni ma mawaƙi ne, in ina cikin wannan, in ina yin irin haka, to irin duke da yake cikin ta fa kenan. Waye Rarara bai zaga ba? Babu ruwan shi da ɗan siyasa. Ɗan siyasa in yanka mutane yake, in dai zai bashi kuɗi zai waƙe shi. A haka ya tara kuɗin, ya zagi wannan, ya ɓaci wancan, ya abba. Aisha, you made mistake. Ki janye wannan ƙarar da kika ɗaura. Magana ake akan addinin Islama. Ko mai bana ya faɗa miki sai ki gane cewa eh, saban Allah nan fa da na fa shine ya ja bana ya faɗa min wannan magana. Duk da banan yayi maganan a bisa rashin da'a, ya kamata ya miki kara, kada ya ce ana tattaɓa ki, amma taɓawar an taɓa ki tunda an gaisa da ki. Magana yake yi akan addini. Wannan shine. Amma ya zaki haka? Ya zaki haka? Ban ji daɗin abin da kika yi ba. Ba girman ki ba ne, ana ganin ki da kima, zaki zuba da kanki mutunci in ma suke zuga ki. Idan kina ganin yanzu kina da kuɗi, kina da madafan iko, nan da shekara 10 baya ba za ki iya kai bara kotu ba. A'a, yanzu kuna ganin shugaban ƙasa ne? Ku ne da 'yan siyasa, gwamnatin taku ce, that is why. Kin manta ne? To kullu man alaiha fan. Baki san zaki kai gobe ba, baki san zaki ƙara sati ɗaya ba. 2025 ɗin nan baki san da ke za a ƙare ta ba. You don't know. Ki mai da komai ba komai ba. Allah yana tare da mai haƙuri. Wannan shine, ina miki kyakkyawan zato, amma zuga ki ake yi. Ba na bai kyauta miki ba, amma me tun da ya fito ce ya ba kowa haƙuri, ki ɗauka. Daina cewa wai sai an zo an kama su. A'a, a'a, haba, haba, haba. Kin shiga jin kai mana. Kin shiga jin kai. A'a da Allah. A'a, abun bai mun daɗi ba, kuma wallahi ina son ki dan Allah, ina ƙaunar ki dan Allah. Shi yasa na gaya miki wannan, ba dan ki ban naira guda ba, amma dukkanin waɗanda ke zagaye da ke suna bidiyo, suna zuga ki, suna waye waye, na rantse da girman Allah ba dan Allah suke tare da ke ba. Mutum ganin shi yake in ya bidiyo ya yi waye waye zaki dan san mai, zaki so suke wannan abun. So wannan shine gaskiyar magana. Ki haƙuri, ki je ki janye wannan, ki sama kanki mutunci. Idan ko ba za ki ba, ki bari a kai shi kotun. Ki bari a kai shi kotun. Zai fito. Eh, zai fito mana. Ki haƙuri, ki shafa ma zuciyarki ruwan sanyi. Aishatul Humaira, ki huce haka. Ke mutuniyar kirki ce. An san mutanen kirki da haƙuri ai. Habba. Ban so dai magana ba har kadiyar ta kare. Amma ina ganin ban kin post din takarda sai na ji wani iri. Ban taba tunanin, na rantse da Allah ban taba tunanin zaki haka ba. Ina bibiyar bana, ina bibiyar ki, ina bibiyar bana, ina so in ga ya za ta kaya. Tunda na ga ba da haƙuri, wallahi tunani na zaki rubutu ki ce komai ya janye. Ashe ba haka ba ne. An ziga ki. Ya wane Aishatul Humaira, ba girman ki ba ne. Har yanzu da sauran kiman ki wallahi ni dai a ido na. Da Allah ki janye, kin ji? Eh.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu akan haka. Haka zalika mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa sun bayyana cewa Aisha Humaira ba ita ce mai laifi ba dangane da wannan lamari, Bana shi ne mai laifi, domin ya fito ya faɗi wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba a kan Aisha Humaira, domin kuwa ta kasance matar aure, bai kamata ya ringa faɗar abubuwan da ya faɗa a kanta ba. To a halin yanzu mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan lamari, domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan rahoto da suka saurara. To a yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka iya ba wa Aisha Humaira? Haka zalika wacce shawara za ka iya ba wa Bana dangane da wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.